Allah. Kai haƙuri Hajjaji. Aradu har ina shan. Na je abun wannan wanda yake da sanyi ne wannan abun nan madafa sanyi din aradu. Har na kasa buɗe. Tun da ina so in shiga kofi a ki shiga. Yanzu ma bai shiga zaka da na kawo maka aradu.
Kai babu ranar da zaka canza. Kullum a haka kake dan Fulani.
Abba Hajjaji.
Jaye.
Na'am Alhaji.
Dalilin da ya sa na wannan zama namu da ku zama ne na dindindin. Kaga Ja'e, baban shi da babana sun daɗe sun yi zama na amana.
Allahu akbar.
To dalilin da nake so mu ma mu zauna mu yi zama na amana da ni da ku. Dalilin da ya sa nake so mu yi wannan zama da ku shine ina so ko bayan ba raina, kamar yadda muka zauna da ku zama na amana, haka kuma za ku zauna tare da 'ya'yana na amana.
Insha Allah.
To dalilin da ya sa kenan nake so mu yi wannan zaman. Ina fatan kuma kamar yadda muka riƙe amana kuka riƙe amana, haka kuma nan gaba za ku zauna da 'ya'yana da naku za su zauna zama na amana.
Ai Alhaji, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ai faɗe ma ɓatawa, ko ba gaskiya?
Gaskiya ne.
Kuma duk irin wani abin da ka zayyana, wato kafin rasuwar baffa na har ɗo shaɓal. Allah jikar har ɗo shaɓal da imani.
Amin, amin.
Duk irin zatuttukan da ka faɗa min, Aradu ya faɗa min. Ya ce mu riƙe amana. Ya ce duk wanda ya riƙe amana shine shi kan mutum. Ya ce kan mu shushe ka, kar mu shi amananka da kai da dukkanin ƴaƴanka da zuri'anka. Don Allah da za mu riƙe amana kamar kai.
Allah ya tabbatar.
Ko ba gaskiya?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Haka baba mai jaki shi mahaifin nawa ba. Lokacin ya zo gargara zai rasu.
Allah sarki.
Ana ɗora man ruwa. Ina ƙoƙarin kalmar shahada. Ya ce ya ka nan. Ka zo ka bi Allah, ka bi annabi, ka bi bawan Allah nan. Tun da ka kawo masa itace, ina kawo masa itace, ya ce in daina kawo itacen nan in zauna. Har ni ƙarfi na ya ƙare, kai na jawo ka na dasa ka.
Allah sarki.
Ina ba zan taɓa manta ba.
Allah ji kan baba mai jaki. Allah ji kan baba mai jaki.
Amin da ya rabbi.
Ya shiru, ya shiru, ya shiru, ya shiru.
Allah ya ji kanshi, sannu.
Sannu, sannu, sannu. Allah ji kan baba mai jaki, sannu.
Allah ya yarda ba. Allah ya yarda Alhaji, yadda muka zauna da kai salamun qaulin min rabbil alamina. Haka za mu zauna da sauran yaran nan ba wani abu.
Amin.
Har iya yadda rayuwar mu ta tafi ta ƙare.
Sannu, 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 shiru, shiru, shiru. Ya haƙuri, ya haƙuri. Sai haƙuri, Allah ji kan baba mai jaki.
Amin ya rabbi, Allah ya ji kanshi da gafara.
Allah ya ji kan baba mai jaki.
Amin dan ya rabbi, Allah ya ji kanshi da gafara.
Sannu.
Na
Allah ya mushi rahama.
Da ya sa muka tara ku a nan wajen, ga ki, ga Ja'e, ga Munka'ilu.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Yawa. Duk da dai ɗan gwari ya tafi samun min magani.
Gaskiya ne.
Allah ta shiga faɗa.
Irin nasu na gwarawa. To insha Allahu in ya dawo ina kyautata zaton za mu samu abin da ake so.
Insha Allah.
Abin da nake so da ke, tunda Allah ya sa na riga na raba gado, wannan gida shi ke kaɗai kika gade shi, ya zo miki a gado. Kar ki sake ki rabu da su, ki riƙe su hannu bibbiyu, ku yi zama na amana kamar yadda muka zauna da su. Abin da nake so da ke kenan.
Godiya miki Alhaji.
Kin ji abin da na gaya miki?
Insha Allah.
Kin ji na ƙara faɗa?
Zan riƙe su amana kamar yadda ka faɗa mu.
To Ubangiji Allah ya sa.
Allah ya saka da alheri Alhaji.
Ita na san cewa zaman ku ba zai zo daidai da ke da ita ba. Saboda musamman ita yadda take tunani cewa ta je ta yi karatu a kudu. Hausa ma ba wai ya ishe ta ba ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa ne wani tunani da na tashi raba gado, ke na bar miki wannan, ita kuma na bata wancan na kan tudu. Shi yasa na zauna a wannan abin domin mu yi nasiha, kar ku sake ku rabu tare da su. Kuna zama na amana dindindin, musamman na san cewa ke ce mai haƙuri. Kuma kina da haƙuri a rayuwa. Ƙanwarki tana can tana karatu. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Sannu baba. Insha Allah umarnin da ka bani duka Zan bi a kansu. Allah dai ya baka lafiya.
Amin.
Amin.
Kuma Allah ya so da yanda muka biyayya ga Alhaji mahaifinki, da abin da yake zuwa haka za mu yi shi a gidan nan. Kuma amanan nan da muka riƙe har abada, in kin ga wani abu ya faru a gidan nan, to daga inda lahi ne.
Kwarai.
Insha Allah.
Ko Alhaji, duk abin da take so a cikin gidan nan mu za mu yi mata a
Ko me?
To ni dai na mallaka miki su. In ba su suka ce suna so su bar gidan nan ba, na mallaka miki su a hannunki.
Alhaji, babu yanda za mu yi mu bar gidan nan a radu.
Ai sai dai mutuwa.
Mutu ka raba a radu.
Kwarai kuwa.
Insha Allah.
Dukkansu su ukun ki riƙe su da amana, ki riƙe su hannu biyu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Abba, ina
Lafiya kalau, ina gajiya. Kin fito?
Na fito.
Yawwa, to sannu, dama ina son magana da ke. Gwara da Allah ya kawo. Bismillah, zauna ga waje.
Sannu Abba.
Dalilin da yasa na ce na so in ganki, ga jikina ya ƙi daɗi. A kamar yadda na zauna da su jiya da Ja'e da ɗan gwari da sarkin gida. Yawwa, sannu. Ne musu bayani akan maganan gado. Zara na bata wannan gidan. Ike kuma na baki wancan gida na kan tudu. Sannan na ɗauki amana na danƙawa Munka'ilu da wannan domin su zauna da ita, su yi zama na amana su da ita har abada. Kamar yadda muka zauna da su lafiya, su ma ina so su zauna da ita lafiya. To bayanin da nake so in miki kenan. Ubangiji Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku zama na amana kamar da muka zauna da su.
Allah ya baka lafiya baba. Insha Allah za mu riƙe amana.
Allah ya tabbata.
Lafiya baba.
Amin to.
Allah ya baka lafiya.
Amin to shi.
Dan Fulani!
Salamu alaikum. Hajiya Zara. Ai, siyasa, ɗan Fulani! Siyasa kenan. Jiya fa ina ganin sa fa dan mugunta ya je ebi ko kuma yana wanke gilas ɗin mota. Ɗan Fulani!
Da kamun ruwa tun ɗazu ina jin shi, abu ya gagara?
Wallahi Hajiya, na ce ai ɗan Fulani ma ya daina shigowa gidan nan. Ɗan Fulani! Bari in kirawo shi Hajiya. Ina ji yana tun yana wata shiriri ta.
Hajjaji ikon Allah. Hajjaji ikon Allah. Kai haƙuri Hajjaji. Aradu har ina shan. Na je abun wannan wanda yake da sanyi ne, wannan abun nan madafa sanyi din aradu. Har na kasa buɗe. Tun da ina so in shiga kofi ya ki shiga. Yanzu ma bai shiga zaka da na kawo maka aradu.
Kai babu ranar da zaka canza. Kullum a haka kake ɗan Fulani.
Abba Hajjaji. Ye. Hajjaji tangara wa aradu.
To lafiya.
Eh? Suba. Inna. Ya haƙuri Hajjaji.
Ɗan Fulani, kai abin naka ma ƙara ci gaba yake yi?
Aradu ba sani ba, Hajjaji aradu tangara. Shi ne ban
Kai yanzu abin naka ma ƙara ci gaba yake yi?
Ayi haƙuri Hajjaji. Aradu wancan mutumin ne ya saka ni aradu. Ina ganin tangara.
Yau ka saba ganin TV?
Ye?
Yau ka saba ganin TV?
A'a. Tun da na zo gidan nan nake gani aradu. Ai sai ga mutum kamar zai zo kamar zai fito aradu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu saboda talabijin din TV wai ka jiƙa ni ɗan Fulani.
Aradu Hajjaji na ga kamar zai fito ne. Sai na gaira tawa kamar zai zo gab da ni aradu. Ai sai na yi don ni tangara dina bona da ganin tangara aradu. Ai sai da na zo na shigin burni aradu. Aradu mu a karkara ai babu tangara wa Hajjaji.
Ni dai an kawo min aiki.
Ai haƙuri Hajjaji. Allah huci zuciyanka Hajjaji. Ka gani aradu dariya yake shi ma. A jika Hajjaju kana dariya mutum banza mutumin wafi kuma kai ne ka jawo haka. Hajjaju Allah huce zuciyanka. Hajjaju. Kai Hajjaju. Wato Allah Hajjaju mu tambaye ka mana.
Ina ji ka yi wani shirman naka, ina jin ka.
Wato Allah a duniyan nan wane ne fi kuɗi da Allah Hajjaju?
Ɗan Fulani na kenan. Ka ɓata wa mutum rai sai nan kuma ka sanyaya mishi. To idan ban da abunka za ka tambaye ni ka ce wa ya fi wani kuɗi a duniya?
Ka san wa ya fi wani kuɗi a duniya?
A ba sani ba, ai shine nake tambayan ka Hajjaju don Allah.
Kana jin labarin wani Dangote?
Ye?
Dangote.
Eh.
To ina tunanin ya fi kowa kuɗi a duniya.
A don Allah fa.
Haka ne.
To Hajjaju, kana ji ko? A radun Allah. Idan da ashe ni ke na yi kuɗi irin na Dangote, kana ji ko?
Eh.
A radu kullum sai na shi alale. A radu ko.
Kana da kuɗi kamar Dangote sai ka rasa abin da za ka dinga ci sai alale?
Ƙwarai da gaske, irin na gwangwani a radu.
Shirman ka yayi yawa, kana ji?
Ye.
Tashi. Ɗauka je ka. Tashi.
A ƙaro ruwan na Hajjaju?
Ka mu wani ruwa.
A ƙaro? To kana ji ko Hajjaju? Wai kwanaki da aka ake ni kasuwa.
Eh.
Hai sai na ga wani malami.
Eh.
Kana ji ko? Wanda ya she mun wai muna gaisawa da shi a cikin kasuwa fa Hajjaju.
Eh.
Sai na she algafata malam ya almajirai.
Eh.
Wai kin ji wanda ya rena wai sai she wai su ne almajirai. Na she a'a, kai da kace da almajirai kana koyarwa a cikin makaranta, kai ba malami ba ne? Ya she wai su ne almajirai. Ni ma da zai tafi, kana ji ko? Wai ya she mu waya dabbobi, na she aradu ya she dabbobi. Aradu ya she menene? Na she mu ma a cikin dabbobi muke kwana, tunda kai ma a cikin ɗalibai kake, a cikin almajirai kake kwana aradu ko.
To yanzu ka kawo min ruwa ne, amma kan ka zo ka ce zaka ji kanin kai shirme, wannan dai abu ya kamata a ce ka
To Hajjaji, wancan gidan sanyin aradu ko baya ina kasa dangwala shi aradu.
Ka yi da ƙarfi, ba ga inda na ko inda sa a koya maka ka danna shi.
To an shewa yana jan mutum yana shiga shiki.
A'a, bai ja.
To in dangwala sosai.
Eh, ka dangwala sosai, za ka ga ruwan in ya wannan sai ka kawo.
To Hajjaju. Bari a ji a ƙara wani Hajjaji. Hajjaji ikon Allah.
Dan fillo shi dai haka rayuwar shi yake.
To my love, kin ga kimanin wata 5 kenan da yin auren mu. Kuma babu wani abu da ake ɗan taɓa. Amma kin san me? Akwai wani hanzari ba gudu ba. Na zo miki da wani business, kuma na je na ga yanayin tsarin business ɗin, ba cuta ba cutarwa. Turawa ne suke zuwa da kaya da ƙasashen waje. Za mu siya, mu siyar, mu ma mu fitar da riban mu.
Gaskiya na ji daɗin haka. Yanzu to ya ake ciki ne, ya za a yi?
Kimanin miliyan 10 zuwa 15.
Wannan ba matsala ba ne. Zan iya baka su ko da ya fi haka ma zan iya baka su.
Kina burge ni.
Gara aje ana jujjuyawa tun da riba mu ma za mu karu da shi, ko ba haka ba? Ko da ya fi haka ma ni zan iya baka.
Yasa kike burge ni my love.
To ai ina son ka shi yasa.
Allah ko? Gaskiya ne.
Wannan ba matsala ba ne. Zan baka kuɗin a je a yi business ɗin. Kaga in Allah ya taimake mu kaga sai kuɗin da ya ninka biyu.
Zahiri. Yanzu shikenan? Zan iya tafiya?
To shikenan. Ni dai bari in koma can haɗa mana kayan abinci. Amma wannan magana ya bani na ji daɗin magana sosai.
Gaskiya. Ki bai abinci mai daɗi.
Ai na saba.
To shikenan.
To shikenan.
Bye bye. To amma akwai wani hanzari ba gudu ba jiya. Kin ga kuɗin nan da kika bani, maganar kasuwancin nan da muke da ke. Turawan nan sun ce kuɗin nan ba zai isa ba. Kuma sannan ya kamata a ce mun siyar da motar nan da gidan nan mu ƙara musu kuɗin nan. Kin ga kasuwancin mu zai fi tafiya yadda ake so.
Ba zai isa ba. Amma dai ai na ga mun ba su kuɗaɗe da yawa. Yanzu kuma sai a kara musu?
A'a tsaya hajiya. Wai tukun in muka ɗauka kuɗi muka ba su ba kya ganin takarda? Shaidan an ba da? Hajiya, ko ba ke da ni ba ne a matsayina na mijinki. To hajiya, in aka sai da wannan aka ba su kuɗin, ai daga baya za ki ji labari mai daɗi. Haba hajiya, wai ba ke da ni ba ne?
To yanzu ai matsalan shi ne yanzu. Kaga na riga na sai da sauran gidajen da babana ya bar min gado. Daga gidan nan sai motar nan da ya rage. Kuma dai mutanen da kake ba su kuɗi kawai sai papers ka haɗa ka da shi.
To a'a, ba a kawo miki takardu. Ai alama kin biya kenan. Yanzu me zai hana a sai da gidan nan da wannan motar? Haba hajiya, zan cuce ki ne? Ni ba mijinki ba ne?
Haka ne, ba wai na ce za ka cuce, shi kenan. Ga motar nan dama takardun gidan suna hannunka. Sai ka ɗauka ka kai musu.
Allah dai ba da sa'a.
To shikenan.
Waye a ciki?
Da gafara can.
Ah. Ya zaka
Wa kai da waye ne?
Ye?
Ni ce yayin Zara.
Kace yayin Zara. Eh, ya kace ga mana kace yayin Zara. Duk ƴan uwan Zara farare ne. Ke wai kankarin da ke kace wannan abun nan.
Albarkacin ba, ka san abin da yasa ban gaya mai bakan magana ba?
A'a.
Albarkacin wannan bullan da yayi.
Sarkin gida ɗan fito.
Ka tura ka gaba ka wuce.
Ku bar ta shigo mana.
Wai wata ce ba kankarin da ita ba wai yayin Zara.
Ku bar ta shigo.
Ko gafara ta shigo mu ga ita ganta.
Haka kuke zama a gidan nan? Mutane ba.
My sister.
Shiga mana jaka.
Kai.
Sanda zuwa.
Gaskiya ban ji daɗi ba. Ya za a yi in zo gidan nan?
Yau.
Lallai kam akwai gyara da yawa. Sosai akwai gyara.
Dan Fulani.
Su wai haka su. Wai ba ki ga
A to ba da ni ba. Sun raina ki.
Ina iya bakin ƙoƙari na.
Sun raina ki ne.
Kalla. Sarkin gida.
Na nake da.
Kawo shi kawo.
Kuma haka kike bari suna zama a falo?
Hajjaju, Allah taimaki Hajjaju. Ai ba mu sani ba Hajjaju. Allah baki haƙuri Hajjaju. Da mun sani ganin shi muka yi bakin kirin da shi da ba don albarkacin wannan ba. A raju mu da
Kana ƙara maimaitawa bakin kiri? Sai na gyara musu. Kwanan nan masu yaga da zuciya. Har kina ba masu aiki suna
To ya zan yi da su? Ni aiki na kenan magana.
Ni na san yadda zan yi da su.
Baka zuwan ki.
Da Allah ku tashi ku fita.
Ina so a ɗibo mata ruwa.
Yau a ɗebo mishi ruwa ko Hajjaju?
Kai.
Ye?
An saka ne?
Wane wannan ma ɗibo ruwa a ƙara maimaitawa ke.
Wallahi ko hajiya.
Bilkisu! Bilkisu!
Hajiya baya kusa, bari in je ɗebo ruwan nan.
A'a.
Tana ya Bilkisu!
Bilkisu!
Na'am. Haba. Hajiya murya ce ai. Yawa ta irin ta.
Ina fama da aiki, ba ki ga komai ba a cikin gidan nan.
Gana jiya.
Ba ki ga ta bane ta so. San da zuwa. Na wuni. Ina so ki kawo mata ruwa ta sha.
Okay, to ba damuwa.
Ai sauri.
Ahu.
Hajjaju, ka ga yana mun su gina ko?
Wa kike maka sigina? Kana da tashi ku bani guri.
Amma Wallahi kai mutumin banza ne wallahi tallahi.
Ba na yi ba kuwa ba? Haka dai.
Kai gaban hajiya ma.
To kai baka duba kaga wanda ya zai raba mu da Hajjaji ba, a radu mu da Hajjaji takalmin ka za a shi kin gidan nan.
Ku ba mutane guri. Shirme kawai aikin ku kenan shirme a cikin gidan nan.
Kina ji? Haka kuke yi? Haka kika bar mutane da suka rena ki.
Yar uwa, ba ki ga komai ba tukuna. In na zauna ina baki labarin abubuwan da yake faruwa a cikin gidan nan.
To ba da ni ba.
Bari dai in dawo kusa da ke don akwai maganganu.
Kin bari an rena ki kawai.
Me ke faruwa ne kika baro gidan mijinki kika dawo gurina? Alaikum salam. Aje gashi.
Ai mutumin ya yaudare ni. Ya damfare ni. Ya lalata min rayuwa gaba ɗaya. Ya zo ya ce min za a yi wani business. Sai na ba shi takardun gidan da komai.
Wannan wani irin abu ne? Duk maganar da za mu ba za mu yi shi a cikin sirri ba, sai kin fito da ni waje?
Idan kana so a yi shi a cikin sirri, ba zan ina maka magana ka tashi ka fito waje ba.
Ok, na lura kin mai da ban da hankali ne, ko kin mai da ban san me nake cewa ba.
Tsaya, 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 tsaya. Wai me ke faruwa ne? Mun zuba kuɗi, mun zuba kuɗi. Ko ɗigo ba mu gani ba. Ba mu ga komai ba sai dai takardun banza da kake ta kawo gida. Na gama sai da komai na ban da komai. Cikin ƴan uwana na zama masiyaciya? Ya za a yi a ce ni na kwashe kuɗi na na ba namiji, duka ƴan uwana suna da arzikin su. Amma ni ta ina zan fara? Ka kwashe kuɗi ka je ka ba da yau gobe gobe yau daban, a kawo kaza a kawo kaza, kai baka dawo da komai ba. Ya kake so in yi da kai?
Kin gama? Ina cewa auren da muka yi da ke auren so da ƙauna ne, ba wai na cin amana ba.
Gaskiya ban ga haka ba. Ya za a yi? Nawa na baka? Yanzu masu gidan nan sun zo jiya sun ce sun ba mu sati ɗaya mu tashi daga gidan nan. Ya kake so a yi?
Tsaya my love, kwantar da hankalinki. Sati ɗaya ne ba kwana ɗaya ba.
To tun wata nawa muke abu ɗaya, sati ɗaya ne zai canza?
Ba ki san abin da gobe za ta haifar ba. Ke kika sani zuwa gobe ko jibi?
Abin da muke tunani, ke kuma yau zai iya zuwa. Kin ga hankalinmu a kwance, asirinmu a rufe, ba tare da kowa ya sani ba, amma kina mun ihu, kina mun kururuwa. Da me zan ji? Da masifanki ko da jiran abin da muke tsammani?
Da me Ni dai ina so in gaya maka. Duk inda ka sa kuɗin nan ka je ka karɓo su. Saboda na rasa gidajena, na rasa mota na, me zan yi? Ba ni da komai. Eh? Haba dan Allah, ka je ka karɓo min kuɗi na, ba za a yi ba kamar musu da fofofinsu.
My love, ki kwantar da hankalinki. Na ci kina taɗin kin rasa gida, kin rasa motoci, kin rasa duk wani abin da ke duk zaki maida su. Da ke zancen cewa saura sati ɗaya a tashe mu a wannan gidan. Sati ɗaya ba fa kwana ɗaya ba ne ba. Ke kika san abin da gobe za ta haifar? Sai ki gani a yau ko gobe sai mun mayar da wannan abin nan ɗin. Kin gama yanzu? Jira na ma ake. Bari in je in ji da me kuma suka zo. Kin ga tafiya na sai an jima.
Ka je ka ji da mai suka zo kuma ka dawo min da kuɗi na, na fasa yi.